العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya ta Talata, safiyar da yau mun zauna majalisi na 14 a cikin wannan masallaci, Masjidu Nurul Islam, inda muke shauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, shekarar hijira ta 1442, wanda yau insha Allahu ci gaba da karatunmu zai kasance a farkon aya ta na 14 a cikin Suratu Fussilat. Allah subhanahu wa ta'ala muke daɗa miƙa wa godiyarmu tare da roƙonsa dacewar Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya mana baiwa da ikhlasi da mutaba'a a cikin dukkan ayyukanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa'in a'rabu faqul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa Thamud. Mutanenka idan suka kau da kai, suka ƙi yarda da abin da na aiko ka da shi, ya Rasulallah, suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzancinka, suka bijirewa musulunci, to lallai ka gargaɗe su da wata irin tsawa irin wanda aka yi wa Adawa da Samudawa. Yaushe aka yi wa Adawa da Samudawa irin wannan ainihin tsawa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Wannan sun faɗi haka ne iz ja'atuhumur rusulu, yayin da manzanninmu suka zo musu, min baini aidihim wa min khalfihim, ba ta inda babu kufayin wani manzo, ta gaba da su ko ta baya. Duk inda suka duba akwai wani annabi ya zo gun ya yi wa'azi, kuma an ƙaryata shi kuma an gaskata shi. Shine ma'ana min baini aidihim wa min khalfihim. Wato wannan zai nuna maka alama kamar yanzu idan wani ya yi wa'azi sai aka ƙaryata shi, to kana tsammani babu wani annabi ko manzo a buɗe malam, babu wani annabi ko manzo da ya taɓa zuwa a wani gari na kusa da su, abin nan, babu wani malami da ya taɓa yin wa'azi a wani gari aka ƙaryata shi sai shi? Babu. In kuka yi kudu da mu za ku samu akwai malamai ana ƙaryata su. In kuka yi arewacin mu ma akwai inda za ka je ka tar da wani malamin yana can shi ma an ƙaryata shi. In gabar in yamma. To haka waɗannan kafirai kafin su akwai wasu da suka rigaye su an ƙaryata, gabar akwai, yamma akwai, shine ma'ana min baini aidihim wa min khalfihim.
Duk kuma waɗannan annabawa manzanni idan suka zo, abin da suke cewa Allah ta'budu illallah. Kada ku bauta wa kowa sai Allah. Shine laifinsu kawai, sai a ce musu maƙaryata ne, ‘yan tada zaune tsaye ne, ‘yan ɓata zumunci, ‘yan ɓata zaman lafiya. Don me za a ce a bauta wa Allah shi kaɗai? Shine fa laifin manzo. Kuma duk wani malami shine laifinsa. Don me zai ce a bauta wa Allah shi kaɗai, kada a yi shirka? Ƙalu, sai suna cewa law sha'a, ai idan da Allah ya so aikowa zai yi manzo. Law sha'a rabbuna, da Ubangijinmu ya so, la'anzala mala'ikatan, da mala'ika zai saukar. Kai, wa inna bima ursiltum bihi kafiruna. Ku tashi ku ba mu wuri. Mu mun kafurcewa abun da aka aiko ku da shi. Ko ba ku taba zuwa wa'azi an ce kai ku tashi ku tafi ba ma so ba?
An taɓa.
Eh? To kuma ƙananan arna ne ai su.
Na'am.
Eh, ba ma so, ba ma so. Bima ursiltum bihi kafiruna. Abinda aka aiko ku da shi din ba ma son shi. Ku bar mu da al'adar mu kawai, mu ta ishe mu. Ɗan adam da taurin kai yake. Allah ya halicce ka, ya aiko da tsarin da yake so ka bi, ka ce ba ka so, hankalinka ya ishe ka, wai za ka yi aiki da hankalinka. Ai kakana da babana duk ba sa son wannan abun, ba su yi shi ba, don haka ni ba zan yi ba. Wai shi kakansa da babansa sun fi Allah, sun fi annabin da aka aiko. Akwai ranar ƙin dillanci. Sai Allah ya ce,
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
To fa amma samudu, su samudawa, na'am, fa amma adun, amman su adawa, saboda suna ji da ƙarfi, Allah ya yi musu halitta ta musamman. Wai in kaga wani mutum ya cika girma ce kabci, kaga wani ba'ade ko kuma kaga wani basamude. Su waɗannan dai an fi jin tarihin su ne manyan mutane. To su waɗannan fastakbaru, girman kai ne ya hallaka su. A yanzu ma akwai wanda girman kai yake hallaka su. Wani yanzu shi gani yake yi abun kunya ne a gan shi wai ya tafi makaranta. Kamar ni yanzu in je ina karatu a gaban yara. Eh, girman kai. Kamar shi a ce ya haɗa sahu da talakawa. Ko kuna ganin su a jami'i?
Ina malam.
Eh, sai juma'a juma'a, shi ma an buɗe musu filin su daban, an sa katuwar darduma. To nan kam eh za su je ɗan juma'a da jiniya.
Ba a haɗa ƙafa da su.
Eh, sai a ware musu gunsu daban. To bari mu je filin alkiyama mu gani ko akwai filin da za a ware musu. A can fa wanda ake ware musu ɗin ba su wuce nau'in mutane bakwai ba. Sab'atun yadhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun. In kana so a ware ma gu a can sai ka zama adili. Imamun adilun yana ciki, shugaba mai adalci wanda shi yana daidaita komi daidai da yanda Allah aje shi. Amma idan mutum ya riƙa sai ya daina zuwa salatul jama'ati, ya daina zuwa gun wa'azi, ya daina zuwa makaranta, ya daina zuwa gun taron talakawa, sai gun da za a ɗaga jarida, a ɗaga kemerori, to irin wannan taron wanda za a tallata su a ce wane da wane ma za su zo, sai irin wannan yake zuwa. Amma don na talaka, talaka, talaka babu, ya wuce nan. Girman kai, fastakbaru, sai girman kai ya ɗebe su fil ardi, a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi. Ba wai gaskiya suka riƙe ba fa, girman kai ne kawai. Wa qalu, da aka matsa musu ce kai, man ashaddu minna quwwa. Wai an ce ku ji tsoron Allah, gargaɗi ake musu, ana cewa akwai rana tana zuwa, mala'iku za su zo su ɗauki rayukanku, Sannan a tafi da ku wa ainihin wato kabarinku, in an sa ku akwai masu tambaya za su zo, za a yi kaza. Kai in ma kuka ƙi, tun daga duniya za a turo masu hallaka ku. Suka ce mu har yanzu akwai halittar da za a turo ta hallaka mu? Man ashaddu minna quwwa, waye ya fi mu ƙarfi? Wane ne za a turo wanda har yana ga zai iya tinkarar mu da rikici har ya azabtar da mu? Gani suke yi babu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, o awalam yarau, yanzu su ba su gani ba, ba su san da masaniyar cewa annallaha, Allah allazi khalaqahum, wanda ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Wanda ya yi su bai fi su ƙarfi ba? To kuna suna tsammanin bai yi wanda ya fi su ƙarfi ba? Kuma idan ma da bai yi ba, yanzu in yayi niyyar zai hallaka su, ba zai yi shi take ba mai hallaka su? Tun da shi ya yi su, yana iya yin wanda zai hallaka su ɗin a lokacin. Yanzu idan mutum ya yi wani abu wanda da kansa ya yi shi, sai ya yi wani abu mai kunce shi, ko ba haka ba ne? To Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce su, ashe bai fi su ƙarfi ba su? To shi ya aiko wannan annabin, shi ya turo musu Annabi Hudu da ya zo ya yi musu gargaɗi. Sai suna ganin shi bai kai matsayin da har zai zama mai musu faɗa ba, mai musu gargaɗi ba. Ka san yanzu akwai wanda shi idan da za ka kira shi kamar nasiha, sai girman kai ya ɗebe shi. Yana ganin wai shi fa gani yake ya fi kowa nan, gani yake shi kowa kawai bai san abin da yake yi ba sai shi. To wannan alamar girman kai kenan, alamar girman kai kenan. Kai duk mutumin da ka fa yanzu malami zai kira shi ya mar nasiha da kitabu wa sunna yaki, wallahi in lokacin annabi ne ma haka zai yi. Lokacin da manzon Allah yake nan dai, inda a lokacin aka yi shi, to haka zai yi gaba da manzon Allah. Duk wanda kaga yana gaba da malamin sunna a yanzu, malamin da yake ɗaga sunnar Manzon Allah, yana kare ta, yana cewa kar a yi wa sunnar annabi bidi'a, kar a yi wa tauhidi shirka. To idan kaga mutumin da ya tsane shi, to inda da annabi yayi yayi ma haka zai tsane shi, don shi ma annabin haka ya karantar, shi yasa na da suka tsane shi. Don haka ka yi hankali, ka san abin da za ka yi faɗa da shi. Matsalar faɗa da malaman sunna kenan, matsalar faɗa da masu riko da sunna kenan, inda abun ya bambanta. Don su in kai faɗa da su, ba da su kai faɗa ba, ka yi faɗa da littafin Allah ne. In kai faɗa da su, ba da su kake gaba ba, ka yi gaba da annabin Allah ne. Domin su ra'ayinsu kitabu wa sunna, Ƙur'ani, hadisi. Ƙur'ani maganar Allah ce, hadisai kuma maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai kace ka tsane su, don me za su dami mutane, don me za su ɓata muku al'ada? To fa yanzu ba da shi kake faɗa ba, kana faɗa da Allah da ya saukar da Ƙur'ani, kana faɗa da manzon da ya furta waɗannan hadisai ya ce ba kyau a bari. Wai don me komi in ka taɓa su ce komi bidi'a, kullu bidi'atin dalala. To yanzu don Allah da wa yake? Waye ya faɗi kullu bidi'atin dalala?
Manzon Allah.
Ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam?
Shine.
Waye ya ce man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu wa huwa bid'atun? Waye faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yayi wai kai in ka zo ka maimaita sai a tsane ka, sai a ce ba za a yi ba. To yanzu wannan da wa yake faɗa?
Da manzon Allah.
To wallahi ka ji tsoron faɗa da mai kira zuwa ga sunna, don za ka zama kafiri take. Don in ka ƙaryata shi, ba shi ka ƙaryata ba. Shi yasa wato masu bin sunna suke da yaƙini a zuci. Don shi mai yin bidi'a, in ka zo ka kushe bidi'ar, ka ɓata ta, sai ce to bari in rama. Don Allah da me zai rama?
Wallahi ƙarya.
Da kushe sunna.
Eh.
To in ya kushe sunna kuma, dawa aka bar su, dawa aka bar shi? Da annabi. Yanzu da wa yake faɗa?
Da annabi.
Shi fa malamin nan ba ruwansa, shi bai kawo nasa ba. Kai kuma kaya yi ne ka tara, kana kulumbotai, kana surkulle, sai aka ɓata abun, kai kuma kace to bari ka ɓata sunna kai ma. To yanzu in ka ɓata sunna fa ba da shi kake ba, don shi dama ba ya da nasa.
Don malamin sunna bai kiran ka ya ce zo ka shiga, sai dai in kai arne ne ya ce zo a musuluntar da kai. Amma kana musulmi dai ahli sunna wai ya ce maka zo mu shigar da kai, akwai kalmomin da za a baka ka shiga sunna, an taɓa ji?
Babu.
To amma shi bidi'arsa sai an shiga.
Kuma yan shiga ba a fita.
Bayan kuma kana musulmi da kana cikin musulunci, sai kuma a shigar da kai wani abu. Irin wannan abun kuma ba a shige shi ba a da, sai yanzu ne aka yi ɗakin.
Mugun ɗaki ne.
Eh?
Mugun ɗaki ne.
Don buniyal islamu ala khamsin, an gama gina musulunci ko ta hanyar wa'annan ginshiƙai. To yanzu an gama wancan ginin da Allah ya yi, manzon Allah ya tabbatar ya kafa shi ko, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ayoyin Alƙur'ani wanda suka shafe kowace magana, ba wata magana da za a tabbatar da ita. Waja'a bi ayatin mahat kulla qalatin, ko ya zo da ayoyin da suka shafe duk wani ƙauli. To sai daga baya suka zo suka ce to mun ji ga wani ƙaulin ai an manta ba a shafe shi ba, shi yana nan. To idan ka zo kana faɗa da abin da malamin sunna ya ce, wallahi ba da shi kake ba. In ka ce za ka yi masa raddi, ba da shi kake ba, don shi bai da nasa. Amma kai kana da naka, ko kuma waninka yana da shi wanda ya damƙa maka. In aka ɓata, ba na Allah aka ɓata ba, don babu shi a Ƙur'ani. In aka ɓata, ba manzon Allah aka taɓo ba, don babu shi a sunnarsa. To Allah ya kare mu. To su waɗannan bayin Allah, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a bayan ƙasa, ba sa bin annabin da aka aiko musu. Bi ghairi haƙƙin, kuma ba wata gaskiya. Wa qalu, suka ce, man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Ga kuɗi, ga dukiyar da Allah ya ba mu na dabbobi, ga ainihin ƙarfin dutse kawai za a dube shi, a raraka shi, a yi masa designing, a masa tsari, a yi ɗaki da falo da komi. A wancan lokacin na da da yake daɗin da ba shine daɗin yanzu ba, dutsen za a shiga a riƙa ragargazarsa ana kankararsa, a ciki za a fudda gado, a fudda gurin zama, kujeru kujeru, a fudda teburin cin abinci, a fudda wuraren duk a dutse kawai kamar bangon nan. Sai a yi filan a ciki kawai. Mutum in ya shiga ciki, in ka je sai ka ga kawai komi akwai, sai dai a yi shimfiɗa. Saboda tsabar ƙarfi da Allah ya hore musu, suka ce kai, man ashaddu minna quwwa. Allah ce ai Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi, ba su sani ba ashe? Ba su san da haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da gane gaskiya ya ba mu ikon binta, ya taimake mu da gane ƙarya ya taimake mu da nisantarta. Huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina, kawai sun kasance game da ayoyinmu yajhaduna, suna jayayya. Duk sanda Allah ya ce kaza, su kuma sai su ce kaza. In manzon Allah ya ce kaza, su kuma sai su ce kaza, suna ja da Allah. To amma ƙarshe mai Allah ya musu?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Allah ya taimake mu. Wallahi ko da yaushe ka firgita, ka rinka ji a jikinka ba wanda ka fi so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ka fi so kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda aka aiko maka aka wajabta maka binsa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kudurta wannan a ranka, kada ka kuskura ka ba da wani muhalli na zama ga wani bawan Allah har ya ture manzon Allah a zuciyarka ya zauna. Kana firgita ka ce shehu, kana razana sai ya diwa ne, ka lalace. Ka ji a ranka kai kam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamsar. In dai shugaba ne, ka ji a ranka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shugabanka.
Abun bauta ba Allah, wanda za ka nemi agaji da shi Allah, wanda za ka dogara da shi Allah, waye za ka bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don shi Allah ya turo maka don ka bi shi ya kai ka gidan aljanna. Duk wanda ka bi, wallahi matuƙar ya ja ka akan wata hanyar da annabi bai zo da irinta ba, to ba za ku je aljanna da shi ba. Amma tabbas ne in dai manzon Allah ka bi, wannan kam za ka je aljanna. Amma ba mutumin da za ka ce tabbas ne in ka bi shi za ka aljanna, sai dai in za ka bi shi don ya nuna maka hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam ku bi. Amma ka bi shi akan wani abu wanda zai karantar da kai, wannan abun babu shi ƙur'ani, babu shi sunna, sannan ka ce aljanna. Inda ake fitowa mutane kenan bai-bai, sai a nuna maka ai wannan ɗin wata gajeruwar hanya ce, bypass ne. Nan akwai gosulo in kuka bi ta cikin gari, don haka sai an fita wajen musulunci, in an zagaya can sai a je. Yaushe to ka fita musulunci ɗin kuma har ka zagaye gari kuma ka je ka isko babu ai. Ai ka bi cikin gari kawai, in za ka yi ka bi cikin gari, kar ka bi bypass. Musulunci ne fa, a ce ka zagaya bayan gari, bayan musulunci. Allah ka kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gama gina mana musulunci, ya kuma ginu, ya yaɗa shi, ya yaɗu, ya zo da alƙur'ani, ya tabbatar da karatun alƙur'ani, ya fassara shi, sahabban manzon Allah sun karanta shi, sun fahimce shi, sun karantar da na bayansu, na bayansu su ma sun karantar. Bana qubbatal Islami tazharu kamsuha wa ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin ko? Kaga ya gama gina mana ƙubba ta musulunci. Ga ginshikanta biyar tazhar a bayyane, ko ba a bayyane suke ba? Kowa in kace mar me ginshikin ya san su, don a bayyane suke. Kuma ya zo da maganar da ta shafe kowace magana. Kowa in kace mar ka don Allah ka ɗan zo ka taɓa mana maganar Allah, zai karanta magana jari in ya zo? Me zai karanta? Ƙur'ani zai karanta. Waja'a bi ayatin mahat kulla qalati. Allah ya taimake mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa arsalna alaihim rihan, sai muka aiko musu da iska sarsaran, mai shiga jiki, mai ƙarfi, mai sanyi. Iskar ga sanyi, ga ƙarfi, ga ratsa jiki take tana yagawa. Su kuma lokacin da aka ce za a azabtar da ku, suka ce to man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi da zai iya zuwa ya mana azaba? Sai aka ce to bari a nuna muku iyakarku da iska. Sai aka ce iska za a turo muku, ya ce to bari mu ga iskar da za ta ture muku wa. Ginin mu dai dutse ne, iska ta isa ta ture dutse? Mu kuma masu ƙarfi ne. Sai suka zo suka yi haka, suka kakkama juna. Iskar in ta zo sai ta kama nama da fata ta yage, sai ta fige mutum, sai ta bar shi sikla, ƙorongol. Shi yasa Allah ya ce a can ga sunan kawai aka giggirbe su, ka annaha menene? Naklin khawiya. Domin abin da Allah yake so da shi zai yi wa mutum azaba. Sarsar, sanyi ne da iskar ga ƙarfi. Wato jaura ce aka turo musu da iska mai murza, za ta rinka jujjuya abu ta rawun ta yi rawun, sai ta fincika kawai, sai ka ga mutum naman babu sai kashin kashin, a yi sama da shi sai a doka shi da ƙasa kawai. Sai ka gansu ga sunan zuzzube, ka annahum ajazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturan dabinai ne kawai ga sunan a zuzzube. Allah ka tsare mu. Allah ya fi ƙarfin a yi fada da shi. A nahisatin, fi ayyamin nahisatin, a cikin waɗansu kwanaki mabiya juna, su ne samaniyati ayyamin husuma. Fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, fa hal tara lahum min baqiya. Yanzu idan aka ce ka nemo mana ɗaya daga cikinsu, za ka samu?
Fa hal tara lahum min baqiya, yanzu in ka zagaya zaka samu ragowar irinsu? Babu. Sun yi me? Sun halaka. Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce linuziqahum, don mu ɗanɗana musu azabal khizi, azabar wulaƙanci, fil hayati duniya, a rayuwarsu ta duniya. Kai, wal azabul akhirati, azabar lahira, akhza, wallahi ta fi ta duniya wulaƙanci. Wannan kaɗan aka nuna musu, wannan wujijjiga da iska ta musu, aka wulaƙanta su, aka rusa gidajensu da suke ji da shi, aka rusa su, su ɗin da suke ji da ƙarfi, aka tarwatsa rayuwarsu. To wannan wulaƙancin bai kai komi ba idan aka je kaga irin wulaƙancin da za a yi musu a lahira. Wallahi duk yanda bala'i ya samu arne a duniya, wannan kaɗan ne. Azaba ta asalin tana can tana jira. Wala azabul akhirati, azabar lahira, akhza, ita tafi wulaƙanci fiye da azabar duniya. To shi wani gani yake in dai ya haye duniya shi komi ma a yi. In dai zai ji daɗi a duniya, shi lahirar komi ma za a yi an daɗe. Allah ka tsare, ka kare mu. A wahum la yunsaruna. Kaga dai a duniya da aka zo ana azabtar da su, ba su samu mai taimako ba. To haka kuma a lahiran ma ba mai taimakon su. Babu wani abu da zai taimaka maka in Allah ya ce zai maka azaba. Kuɗinka ba zai taimako ba, ‘ya'yanka ba za su yi taimako ba, danginka ba za su yi taimako ba, sannan ƙarfinka ba zai taimaka maka ba. Me zai taimake ka? Takawarka da imani. Ka tsare imaninka kawai, ka tsare takawa. In Allah ya so ka tsare wannan, ka rayu akan littafin Allah, ka rayu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma yi masa biyayya. Inda ake samun matsala kenan, sai a ce soyayyar annabi, ya son annabi, daga an gaisa ya son annabi, Allah ya ƙara mana son annabi, amma kuma an ƙi bin annabi. Soyayya ce?
Ƙarya suke
Yanzu babanka ne ka riƙa cewa ina son baba, ina son ka baba, wallahi ina son ka. Ya ce to yaro na ka yi abu kaza, ce a'a ba zan yi ba. Ga nan ya kamata ka bi, ce a'a baba, ka bar ni kawai, ni dai ina son ka, amma fa ni ba zan yi abun da kake so a yi ba.
Ni ma ba na son ka.
Eh, wannan soyayya ce? Ba soyayya ba ce. Soyayya shine ka bi inda ya bi, ka bar abun da ya hana, ka yi abun da ya sa ka. Wannan ita ce alamar soyayya. Domin Allah ya ce fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku. To in ba ku bi annabi ba, kun ce kuna son sa da baki kawai, soyayya ƙarya ce. Yo ko ɗan siyasa ne ya fito ya zo ya same mu a matsayinmu na talaka masu jefa ƙuri'a, sai muka fito muka ce sai kayi, sai kayi, sai kai, sai kai. Ga jam'iyyarsa, sai aka zo ‘yar tinke. Ka san ai akwai wani zaɓe ɗan tinke ko? Wanda za a fito tonon asiri. Wai ɗan siyasan zai tsaya ne, ku kuma ku mai son sa yi layi a bayansa. To sai muka zo muka kewaye shi muna sai kai, sai kai, sai kai, sai kai, muna riƙe da tutarsa. Sai aka ce to yanzu ga gashi nan ya tafi gun jam'iyyarsa ya tsaya. Yanzu duk masu son sa su bi shi. Kawai da muka tashi sai muka bi wancan. Duk muka yi layi. In ya ce PDP sai mu ce fawa, muna can kan layin wancan.
Wallahi ba mu son shi.
Shi muke so?
Wallahi ba mu son shi.
Eh?
Ba mu son shi.
Don Allah yana son mu kenan, shi din zai ji yana son mu.
Ya zai yi so mu?
Lokacin tafiya ba mu bi shi ba, sai muka bi wancan. Amma a baki kuma muna cewa fawa sai kayi, sai kai, sai kai. Amma da muka zo zaɓe sai muka bi layin wancan. Haka muke wa annabin Allah fa. Mun ce mu na annabi ne, son annabi, ya soyayyar annabi, amma kuma da bidi'a muke ibada, ba da sunna ba. Ba sunnar annabi muke ba, ɗariƙar wane muke bi, ba ɗariƙar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai wanda in ka tambaye shi a me kake, ya ce maka Muhammadiya, ko ya ce ma Ƙadiriya, ko ya ce ma Tijjaniya, ko ya ce ma Hallutiya, ko ya ce ma Arusiya, ko ya ce ma Shi'iya, ko ya ce ma, yanzu wannan shine eh? Ka ce Muhammadiya mana ka huta. Ce kai, Muhammadiya? To a cikin ɗariƙun nan akwai Muhammadiya kuwa? Wai wani ne wata rana da aka yi haka. Ya ce kai, Ba mu gane ka ba, a wace ɗariƙar kake ne? Ce na ce ni Muhammadiyya nake. Ce Muhammadiyya, ɗariƙun nan ko akwai oh, Muhammadul Gulam ko? Ya ce a'a.
Ba san shi ba.
Muhammadul Mustafa dai.
Allahu Akbar.
To wace ɗariƙa ce mai Muhammadul Mustafa? Mun san akwai Muhammadul Gulam. Ya ce to ba shi ba. Ka ji fa, wai shi tasa ba a san ta ba ma. Amma idan da ka ce Ƙadiriya ce, oh, a eh, akwai ta wannan ai ta shahara. Tijjaniya, a wannan ai shahararriya ce, ashe muna haɗe. Amma da na ce Muhammadiyya wai ba ma haɗe. Wai ba za mu yi aiki da hankalinmu ba ne?
Wallahi malam.
Wai don Allah waɗannan ɗin nan kam an turo su a matsayin manzannin Allah ne?
Ko ɗaya.
Waye annabi a cikinsu?
Babu.
Waye ba annabi ba mursali a ciki fa? Kuma waye ma sahabi a ciki?
Ko ɗaya babu.
Dukkansu fa ba wanda ya ga annabi. Sai na ƙarya na mafarki da suke cewa sun yi mafarki an aiko su. To wanda suka ga annabi ido da ido ma ba su dawo bayan mutuwar annabi ba sun ƙagi wani abu sun ce annabi ya gaya musu, sai kai? Eh? Sannan mutane suka bar sunna wai suna bin su, kai kuma da kake bin sunna ce maki annabi ne kai. To in ba ana yi wa mutane bayani keke da keke, dalla dalla, ana fito da abun, wani yanzu ina faɗin haka sai ce zagin wa'ancan ake.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu wannan zagi ne ko bayani ne ko misali ne?
Na gaskiya ne.
To yanzu idan shi yasa fa aka hana mutane su fahimta, don ba za ka iya fitowa ka kira ka faɗa yanda mutane za su fahimta ba, an bar mu a dunkule, shi yasa.
Gaskiya ne.
To in ka fito ka faɗa kuma ya ce zagin mutane kawai yake yi, don Allah akwai zagi a cikin wannan?
Wallahi babu. Gaskiya tana ɓaci.
Misali ne, kai ma in kana so ka ɓata sunnar ka yi misali da wani mu gani in sunna za ta ɓaci.
Ba ta ɓata ba. Wallahi ba ta ɓaci.
Eh, in kana so he ka ce eh akwai wanda ya fi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kawo mana misali kai ma in akwai shi.
Babu shi.
Ko ka ce mana akwai ƙaulin da ya fi aya, sai ka kawo mana in akwai shi. Ko ka kawo mana akwai bayanin da ya fi sunna na hadisan manzo Allah in akwai shi.
Babu.
Wannan ba maganar zagi ko wani abu, bayani ne yanda bayin Allah za su gane, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka a ƙur'ani. Ya yi mana bayanai dalla-dalla, gashi sai ya kawo mana samudawa sun yi kaza, sun yi kaza, suka yi kaza. A lokacin Allah ba yana yi don mu gane ba?
Insha Allah.
Eh? Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Abu Lahab lokacin da yi wa annabi haka ya ce tir tabbat laka ya Muhammad ali haza jama'atana, sai da Allah ya faɗa. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Wannan duka ba abin da Allah ya rage sai da ya fito da shi ƙarara. To don haka duk inda ya kama in za a yi misali sai an hudda abun ka fitar. In ka ɓoye ka yi nuku-nuku wani ba zai taɓa gane komi ba, sai a tashi bai gane me kake nufi ba, amma wani hannunka mai sanda kawai za ka yi ya gane.
Insha Allah.
To kowa haka yake.
Mm. Mm.
Amma in aka hudda abun a fili aka kasa zai gane wannan zare ne, wannan abawa. Ko? To Allah ya mana gamdakatar. To a nan ku duba ku gani Allah subhanahu wa ta'ala irin azabar da ya musu, sannan suka rasa mai taimako. Kuma azabar lahira tana jira ranar da ba mai taimako. Kana nan ka bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bar Qur'ani, kana jiran wani waliyi zai cece ka ko? To bari mu je lahirar mu gani.
Eh.
In ka ɗauka lahirar ma zawiya ne. Sai Allah ya ce
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
wa amma samudu, amma su samudawa, fahadainahum, su ma mun turo musu Annabi Salihu don ya shiryar da su. Duk annabin da kaga an turo fa ya zo don ya shiryar da al'ummarsa ne. Me yasa aka turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mm. Eh.
Don ya shiryar da mu. Sannan shiryarsa bata ishe mu ba. Eh? Shiryarsa bata ishe mu ba, sai mu bar shiryarsa mu kama wani abu wanda shi din bai karantar da irin shi ba. To samudawa mun shiryar da su, fastahabbul ama, sai suka fi son makanta.
Don duk mutumin da ya bar shiriyar Allah, littafin Allah, sunnar Manzon Allah, shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zaɓi jahilci. Jahilci kuma makanta ce. Kai, jahilci mutuwa ne ma.
Insha Allah.
Aljahiluna fa mauta qabla mautihimu, fal'alimuna fa in matu fa ahya'u. Domin jahilai kamar gawawwaki ne kawai ke yawo a bayan ƙasa. Qabla mautihimu, kafin ma su mutu su matattu ne, don ba abin da musulunci yake karuwa da su.
Na'am.
Amma malamai fa in matu fa ahya'u, ko sun mutu suna raye. Yanzu wani malamin ya mutu, in ka sa karatunsa ya yi maka wa'azi, abin da kake yi da sai ka daina, kamar yana nan da rai. In ka ɗau littafinsa sai ka koyi alwala, in ka ɗau littafinsa sai ka koyi wankan janaba, in ka ɗau littafin da ya rubuta sai ka koyi yadda kake kasuwanci, mu'amala, ka gane laifin saɓawa makwabci, saɓawa kaza, yin kaza. Kuma ya mutu da daɗewa, amma ya wa'azinsa yana nan.
Insha Allah.
Malamai rayayyu ne ko sun mutu. Jahili ko yana da rai ma shi da gawa duk ɗai, don ba fa'idar da musulunci take samu a wajensa.
Sa'ida.
To su waɗannan ainihin wato bayin Allah da aka aiko musu da Annabi Salihu don ya zo ya koya musu addini, ya wayar musu da kai, ya ɗora su akan hanya mai haske, fastahabbul ama, sai suka zaɓi makanta alal huda, akan wannan shiriyar da Annabi Salihu ya zo musu da ita. Kamar yanzu ka zo ka ce za ka ɗora mutane akan sunna, sai su ce su ba za su bar al'ada ba. E, mu fa muna nan har yanzu a al'adunmu na iyaye da kakanni da muka tarar.
Na'am.
To su ma haka wayannan suka yi wa Annabi Salihu, suka ce ya bi mu, amma mene ya faru ƙarshe? Fa akaznahu, ko fa akazathum sa'iqatu, ko sa'iqatul azabil huni, ƙarshe tsawa ta azabar wulakanci akazathum, sai ta kama su, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yaksibuna, suna tsuwurwurta, ma'ana suna aikatawa.
Na'am.
Dalilin aikinsu ne yasa wannan azaba ta same su. Tsawa aka yi musu kawai, sai ga sunan fi diyarihim jasimina, suna duddurkushe kawai. Tsawa ɗaya mala'ika Jibrilu ya zo yawa garin, kowa kawai kirif.
Na'am.
Aka durkushe kawai ba rai. To kai da baka wuce ai maka tsawa ɗaya baka mutu, yanzu ashe kai ne kake yi wa Allah haka? Allah ya ce ka ce ba za ka yi ba, Allah ya ce ka bari ba za ka bari ba, Allah ya umurce ka ka ƙi, sannan Allah ya kafa doka ka ƙi, waɗansu kafurai su ɗora doka ka bi. Yanzu baka dokar kafuran duniya ta fi dokar Allah ƙarfi a gun mutane.
Sosai ma.
Yanzu yau idan wata doka ta fito daga Amerika, aka ce doka ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya, kowace ƙasa a umurci mutane kowa ya sa takunkumi.
Wallahi.
Wallahi kan hanya za ka ga 'yan sanda da waye an tsaya ana leƙa kuwa, ina takunkuminka? Ka je ka ce wasu jakuna ko kuma shanu za a shiga gona.
Na'am.
Sai a leƙa kuwa, in baka sa takunkumi ka fito, wai ka karya doka. Shi a inda yake din fa akan dokar Allah yake, ya karya ta. Eh? Wallahi sai a maka wulakancin da baka tsammani akan takunkumi. Wai ai kiwon lafiyar ku muke, ƙarya kake yi. A asibiti sai mu mutu ba ku yi mana komi.
Ko paracetamol.
Sai mutum ya je in bai da kuɗi sai a ce to ka koma sai ka samu kuɗi. Sannan a nan ka ce wai kiwon lafiyar mu kake, ƙarya kake yi wallahi. Talaka kam Allah ne yake tsaronsa. Yau fa za a bi ku da rigakafin abun da babu, a ce kyauta, amma malaria ta kama ɗanka yana suma, ka je asibiti, wallahi sai dai ya mutu. In ba ka da shi ko naka bai da shi, to fa sai dai yaron ya mutu kana kallo.
Tabbas.
Kuma wai asibitin gwamnati ka je. Ga diabetes ya dami dattawanmu, mutum yana tafiya ba kuzari, ba agajin da za a yi masa wallahi. Amma in S ce za a baka magani kyauta, za a yi maka komi. Tsiya dai ita su duk inda tsiya take a nan suke wallahi.
Za a taimaka mata.
Eh, yanzu ku duba ku gani fa, typhoid, malaria kawai ya ishi dattawa.
Ulcer ta ishi dattawa. In ka je asibiti da wannan abubuwan, kun taɓa je an ce gashi nan ga magani kyauta? Amma sai a bi ku ana ɗigawa yaran ku, ai kyauta ne. Kuma in kuka ƙi, wai doka ne, sai a kama mai unguwanku ko sarkinku ko wani wanda bai tirsasa ku kun yi ba.
Saboda sabon Allah ne.
Eh, to yanzu wannan abun da bai zo ba ma ku dame mu da shi, kuna matsa mana, ga abun da yake kanmu zai kashe mu, ba za ku taimake mu abun da yake ƙoƙarin kashe mu ba? A to ai wannan ku kuka shawo gurɓataccen ruwa, to ba za ku tona mana mai kyau ɗin ba? Ko ba ku ne shugabanni ba? Talaka ya isa ya borehole ne? Ba dole a bar shi da rijiyar ba, kuma in bai sha na rijiyar ba, me zai sha? Eh? Eh, to ai sauro ne ya dame ku. Yace da lokacin da ake zaune lafiya, hukuma tana taimako, da la'asar ta yi za a ga ana bi kwatomi kwatomi, hukuma an turo su suna yin feshi. Wallahi na ga lokacin da da muna Kano muna yara, kafin magariba za a ga ana, ne? Ana bin kwata-kwata ana musu, ana feshi, ana kashe sauro. Sai ka kwanta a ƙofar gida ba sauro. Yanzu haka ake mana? Nan aka zo aka ce mana an turo net, in an turo rigar sauron ma, in an turo ta, ya ake yi da ita?
Sai da suke.
Mu dai nan aka riƙa ce mana kar a fita, za a turo. Yanzu mu dai nan ba wanda ya samu rigar sauron.
Duk sun saida.
Ka ji wai ba za a taimake ka da komai ba sai rigar sauron da 700 ma za ka samu a kasuwa.
400, 400.
To rigar sauro 400 a raba, a hana ka zuwa aikin rannan, kuma wai ku je wai matan ku su yi layi.
Saboda gansu.
Eh, amma a rigakafi an san gidan kowa, a rigar sauro kuma wai ku je ku bi layi. Me yasa shi ɗin ba za a biyo mu ba a ba mu? Sai mun bi layi, matanmu sun fita sun yi layi, amma a rigakafi za a bi ku, ƴaƴanku nawa, kowa sai an ɗiga mar. Anya ba lauje a cikin naɗi? Ni ban ce muku kar a yi ba, amma dai me ya fi? Ciwon da ya bayyana shi ya fi. Wancan ɗin in ma akwai shi, shi ɗin ban ce ma babu ba, ko akwai ko babu ba, amma ban gani ba. Amma ga wanda yake ƙarara, typhoid, malaria, diabetes ya addabi dattawa, ya addabi maza, ya addabi mata, ulcer ta rikita mutane, wasu ko azumi ba sa yi. Amma in ka je asibiti, wallahi ba mai taimaka maka da komi. In baka da kuɗi dai ka shiga uku, sai dai ka mutu.
Allah ji ƙan mai.
Akwai wani ya taɓa zuwa da matarsa daga ƙauye, a lokacin ni ma na kai tawa, da daɗewa fa, zai kai shekara 20 da wani abu. Aka zo ga matarsa za a yi tiyata, za ta aihu, wai injin ba mai, sai ya sayo, kuma a lokacin wai jarka ɗaya zai kawo Da mai.
Ka ji ɓarayi.
To shi ina ya ga kuɗi, wai ya sayo jarka ɗaya ta mai? Ba wuta, wai a sa wa inji, injin bai da mai.
Kuma asibitin gwamnati.
A asibitin gwamnati wallahi. Ya zo yana ta kuka, wai ya zai yi? Ga mata tana ta murɗe-murɗe. Ya ce to kai, in ya ce kai, don Allah ba mu baka, wai ya so kake ta mutu ne? Kai kan baka da imani ne? Wai bai da imani ne? Ɗan man da zaka sayo jarka ɗaya a barwa, yanzu kai inda a jikinka cikin nan yake, yanzu da baka yi ƙoƙari ba, ka ji fa. To ya zai yi? Da ƙyar ya samu ya kawo ta daga ƙauyensu fa, amma ka ji wai mai da za a yi mata tiyata, wai babu a inji, ya siyo.
Shi ne mara imani. Wani ma in ya zo sai ya sayo.
Yanzu wannan shine tausayin talaka?
Ya sa a motar.
Eh? In gwamnati ta yi ba haka ta tsaro abun ba, na nan ƙasa ne suke ɓarnar, to me yasa ba za a kafa masu gadi, masu kula da su, suna bincike ba, su ga suna aikin su yanda aka sa su? Duk manyan asibitocin nan an sa manyan injuna a farko lokacin da aka gina, injin da in wuta ta ɗauke zai tashi. Yanzu akwai su?
An ɗauke.
In aka turo abun kawai sai su rabe a tsakaninsu. Yanzu maganin asibitin ma sai ka ga yawanci kowace da ɗan ledar magani a hannu. In aka rubuta ma, kawo mu gani, sai ta yi wani ticking, ticking, ticking. To wayannan kam akwai su. Ka yi ƙoƙari ka je waje ka nemo mana wannan. Wannan akwai shi a ledarta.
Wallahi.
Ita ma tana da shago a gun.
Wallahi.
Eh, waɗannan muna da su a nan, amma ka je ka nemo mana wayannan dai. Sai a bashi.
Ni ko sai in
Eh, wannan kuma da aka ce akwai ɗin, in a naira 300 ake sayarwa a waje, sai ta ce maka 1000 ne.
Ni wannan na gwamnati ne, mai kyau ne.
Eh, a'a, ba magana sai an gaya maka haka.
Eh, wai, shi yasa.
Bil kawai za a yi ma, a tsaya ma a ma bayani, kai me ka sani? Kai kan ba dabbar Najeriya ba ne kawai.
Wallahi.
Wannan fa shine adalcin wai.
Mata suna ta shan wahala da 'ya'ya. Ka ji yaro yana hirɗi, yaro ya kasa numfashi. A je asibiti sai a yi ta musu faɗa kawai. Amma in an tashi rigakafi sai a zo a dame su a gida.
Har gida ake.
Yaransu suna wasa da tsalle da komi, lafiyarsu kalau, sai a fitine su. Amma yaron in bai da lafiya aka je kuma a ƙi kula su. Wai tausayin ku muke, ai taimakon kiwon lafiya muke, ba kwa ba da haɗin kai.
Mun kuma ba da.
Allah ya sauke. Sai Allah ya ce,
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa najjayna allazina amanu, sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani suka bi Annabi Salihu. Duk inda ka ji an ce masu imani, to masu bin annabinsu ne, masu bin sunnar manzonsu ne, masu bin rasulin lazi ursila ilaihi, masu bin manzon da aka aiko musu, to su ne waɗanda Allah ke tseratarwa. Annabi Salihu ya zo, sauran sun kangare, sun ƙaryata shi, amma da aka zo aka hallaka su, amma su masu imani fa, wa najjayna allazina amanu, sai muka tseratar da masu imani, wa kanu yattaquna, waɗanda suka kasance suna jin tsoron Allah. Su Allah ya tseratar da su. Ko yanzu in ka tsaya ka kiyaye tsoron Allah, ka riƙe Allah, ka tsaya ba ka yi shirka ba, ka rungumi tauhidinka da kyau, kana kula da shi, ka rungumi son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana bin sa, sallarka sai yanda ya ce, azuminka sai yanda ya ce, zakkarka sai yanda ya ce, hajjinka sai yanda ya ce, mu'amalarka ta zamantakewa, kasuwancinka, komi, aurenka, suna, da abun da duk yayi kama da wannan, kana bin yanda Annabi ya karantar, ba yanda al'adar kabilar ku ta ce ba. Yanzu yanda ake suna a kabilarsa shi yanzu ba zai bari ba. Ko an ce ga yanda Annabi ya ce, a'a, mu fa ba za mu bi wannan sabon addinin ba. Aure ga yanda Annabi ya ce, in an zo ga irin hudubar da ake, ga yanda siga take, ga, amma shi har yanzu yana nan a irin al'adarsu. Wani muka je za a ɗaura aure, ɗayan ahli sunna ya ce, "Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina." Ya gama gabatar da huduba, sai ce, "Sunana wane, ni ne waliyin wance." To shi kuma da ya zo ya sallama ya ce, "Ina neman iri."
Na masara.
Eh, na zo neman iri. Kaji wai na ya zo neman iri. Ya ce, "Wane iri?" Wai sai an zo ana cewa wai ba irin gero ba, ba irin dawa ba, ba irin masara ba. Mutane suna nan suna shan hantsi, kuna nan kuna karatun banza. Eh, wai irin me? Wai irin mutum. Don Allah haka Annabi ya aura? Haka ya ce aure? Ga abu a rubuce a karanta, a tambayi malamai yanda ake yi.
Malam, alwali ma sai an bashi wani abu tukun.
Wannan fa salamu alaikum ɗin kansa fa, wai in aka zo assalamu alaikum sai ya kau da kai. Salamu alaikum sai ya kau da kai.
Sai an
Eh, salamu alaikum.
Wananta.
Sai a ɗan taɓa jikinsa, he wai wai, sai a ɗan cunna mar 500. Ah, wai baƙi hoɓɓe mbaɗɗen. Alaikum salam, baƙi muka yi. A sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Wannan me ake koya wa yara?
Cin hanci.
Cin hanci.
Eh, wallahi.
Wai da ka cunna mar 500 ce, a wa alaikum salam wa rahmat. A sannunku da zuwa, sannunku.
500.
Ku kuke tafe yanzu? Eh wallahi. A kai sannunku da zuwa.
Wallahi naira.
Me ke tafe da ku? Hufun goron kansa fa, wai sai an biya a kunce shi. Wai o fooɗi, o fooɗi, wai ngol fiɓtataako.
Eh. Sai to
Eh, wai ngol fiɓtataako. Da aka ɗan miƙa mar 300. Kawai wai he warware. Oh, ashe ga zaren, ashe ga bakin zaren. Wai yanzu ya gano bakin zaren. Amma ɗazu wai bai gano bakin zaren ba. Komi wai al'ada. Wai kuma in ka taɓa shi ce masoya Annabi. Allah ya so, eh?
Sai ƙauye.
So, komi ya kamata ka yi shi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wanda iliminka bai kai ba, sannan sai ka yi kirdado. Maza kuma ka garzaya makaranta ka tambaya ya ake. Amma duk abun da ka sanya Annabi ya yi shi, to ka yi ƙoƙari ka ga haka ka yi. Wannan shine soyayya ga Annabi ɗin. Amma ba wai da baki ba, son baki ƙarya ne. Sai ya zama soyayyar karuwa.
Eh, I love you, my darling, my sweet, my hona, waye.
Wallahi malam.
Allahu Akbar.
Komi ka za in ta rinka baka mukamai, sai ka ji ma ko duk duniya ba mai matsayinka.
Sai in Eh, sai na tafi.
Eh, can in ta wuce ta wannan garan ma an gama da shi, Allah ya kawo wani. Eh, wannan garan ma mun gama da shi.
Ni ko na
Yanzu saura wani. Wannan kam shi fa gara ne an faka shi, yanzu saura wani ya zo. Wani ya zo shi ma honey, darling, my lover, wai wai, shi ma baka masa. Shi ma aka fisgi abin da aka firga ya ce tab, garatu ma ya tafi.
Allah saka da alheri.
Eh, Allah ya kawo mana three. Shi ma sai a mar fulashi. Ana masa fulashin shi ma ce wallahi mai honey bayan da muke wallahi kaza kaza. Yau ma wallahi na tashi ma da tari wallahi. Ce turo mun account number.
Eh?
Eh, a turo account. Kawai ya tura mar account, shi kenan, he alert ya shiga, ce tab, gara three ma ya shiga.
Union four.
Allah saka da alheri.
Ko tsayar ba da can ita aka ta ma tura wani mutum.
To irin wannan soyayyar za mu yi wa annabi? Da baki kawai muna son sa, amma ba yanda ba gaskiya ba. Son annabi fa ka so abin da ya yi, da yanda ya tsara, da yanda ya gudanar da rayuwarsa. Komi ka tsaya ka ga yanda aka yi shi a zamanin annabi, kai ma ka yi shi haka, komi naka. To wannan shine masoyi. To waɗansu fa da suke son wani gwamna, kullum ba dogarai ba ne amma da jan kaya. Don su nuna mar soyayyarsu.
Kwankwasiya.
Kowa da jar hula.
Oh.
Me yasa suke sa jar hular?
Suna son shi.
Don koyi da shi. To kai ba za ka duba ya annabi yake yi ba, kai ma ka yi?
Allah saka da alheri.
Kwankwasiya ma suka bi Kwankwaso. Balle kai kuma Muhammadiya ba za ka bi Muhammadu ba? A tsarinka, tafiyarka, suturarka, zamanka, tashinka. Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai zauna ya yake cewa? In ya gama zama zai tashi ya yake cewa? In zai shiga gida ya yake cewa? In zai fita daga gida ya yake cewa? In za a shiga kasuwa me ya ce a yi? In zai shiga masallaci ya wa annal masajida lillahi ya ce? Eh? Ka rasa waye koya musu wallahi. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sai ka wannan ayar waye ya ce maka haka ake in za a shiga masallaci?
Kalmar mai kyau.
Kuma ka ce annabi kake so, kuma baka bincika ba ya annabi ya ce a faɗi. Ya kamata ka gane wannan, shi yasa ahli sunna yaro ƙarami in ka je ka same shi ya san abubuwa da yawa. A gani? Saboda mai su soyayyar na annabi da gaske ne. Annabin suke so, shi suke bi, shiryarwarsa suke bi. To wannan shine kuma ake so ka zama. Ƙaulan wa fi'lan, Allah ya taimake mu. To shine a nan, wa kanu, sai suka kasance yattaquna, masu tsoron Allah, masu bin Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Da bala'i ya zo sai Allah ya tsallakar da su. Wa yawman. Lokaci ya cika? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai wani irin lokaci ne ake da shi ne? Faɗan surut. Ikon Allah. Na'am.
Wani ya ce, assalamu alaikum malam. Ya halatta in haɗa karatun Hafsu da Warash?
Eh, dukka koya. Har kanun da shauran ma duka. Qur'ani ne, dukka koye su, amma ba a lokaci guda ba. Eh, a nan in kai a wannan ayar kana karatu, ka karanta ta da Warshu, ta gaban kuma kai Hafsu, ta gaba kanun, ba a kwacuɓe. In ka ɗauka karatu da Warshu kake yi, to ya zama na har ka dire Warshu ne. In Hafsu ne kuma har ka dire Hafsu ne, gobe kuma kana iya yin Hafsu, jibi ka yi Warshu, ko kuma an jima ka yi Hafsu, in an jima duka wannan ya halatta, kuma duka koye su yana da kyau, amma ba a kwaɓe. Sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Ka zo kana kwacuɓawa. In Warshu za ka yi, ka yi Warshu zalla har ka sauke. In kuma Hafsu, ka tafi da Hafsu. In yauwa, kun ka fahimci wannan? Amma ba a kwacuɓe lokaci guda.
Wannan kuma ya ce, malam, wai an ce bai halatta a zuba ruwan zafi a ƙasa ba.
To a ina za a zubda shi?
Malam, an ce ana ƙona wa ɗaki.
To ban san inda za a zubar da shi ba ni kam. Ba ni da hadisin gaskiya, ban sani ba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam.
Ni ne na saya abu a gaban wani mutum ₦200, sai shi kuma ya siya 500, sai na ce sai ya ba da 600. Na ci halak?
Shi ɗin Shi ɗin kansa?
Na. Wai mutum ne kamar ni yanzu na sayi abu a gaban Salihu ₦200, sai Salihu ya ce yana so ya saya ₦500.
Na'am.
Sai na ce a'a, sai ya bani ₦600. Yanzu in ya bani ₦600 na ci halak?
Kuma asali dama a gunsa ka saya?
A wajen shi.
Oh.
A gaban sa aka yi
A gabansa aka yi ciniki.
A gaban Salihu.
Oho, to, yanzu ne na fahimci Hausa. Ni ne na sai abu akan idon Salihu yana kallo. Ko?
Na'am.
₦200. Da muka gama ciniki, shi kuma sai ya ce to yana so.
Yauwa.
Sai kuma sai na ce masa sai ya saya 600, sai ya saya 600.
600, shi kuma ya saya ɗari
500.
Eh?
Sai saya ɗari biyar.
Ya saya 500. Ya ba da ribar nawa?
300.
300. To shine mutumin yake ga kamar ribar ko ta yi yawa. Ko?
Ta yi kaɗan.
Eh? Ta yi yawa yake gani. Ya abin da aka saye shi 200 a saida shi 500? Eh, ba ka da tausayi sosai. Eh, amma ba haramun ka ci ba.
Allah ya saka da alheri.
Kun gane? Don in ka sai abu 5,000 ka sayar 10,000 ba haramun ba ne.
Yawwa.
Amma dai baka sassauta wa wanda yake ciniki da kai ɗin ba. Yauwa, ba ka da sassauci amma baka ci haramun ba.
Allah ya saka da
Yauwa, riba ba inda aka ce kada riba ta wuce uwar kuɗi. To sai dai kuma Allah yana son bawansa samhan idza ishtara samhan idza ba'a. Mai sauƙin kai in zai saya, mai sauƙin kai in zai saida. Allah yana son irinsa, amma kuma ba a haramta ba. Kun gane wannan? Riba ba a ce ta yi yawa haramun ba ne. Yauwa, akwai sahabin da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura shi da ainihin wani dirhami guda biyu ne ko ɗaya ne na manta, ya je ya siyo masa rago. Da ya sai ragon. Da ya sai ragon sai kuma aka ce ana son ragon, sai ya sayar. Sai ya sayar da shi sai ya ci riba. Sai ya sake sayan wani ragon kamar wannan kuma ga dirhamin da aka aiko shi da shi, sai ya dawo gida. Ya Rasulullahi, ga rago ga kuma kuɗinka da ka bani. Ya ce a ya haka? Ya ce i kasuwanci aka yi. Ya ce yanzu wannan ragon da na saye shi sai wani ya ce yana so, na sayar mar ya bani riba, ni kuma da na sai wani kuma hallau na samu na sa'a sai na samu sauƙi na saye shi ya taƙaita a ribar da aka bani, wannan kuma kuɗin da na tafi da shi ne. Kaga an je an samo rago kamar kyauta.
Na'am.
Sai ce to Allah ya wa kasuwanci albarka.
Amin.
Kaga wannan ba wani abu ba ne. Don haka ya halatta ka je da 10,000 kasuwa ka dawo da 20,000. Ba haramun ba ne.
Na'am.
Kai dai ka san hanyar da ka bi mai kyau ce, ba da wayo ba ne.
Na'am.
Kar ka zo ka riƙa wayo, wallahi ko mu wannan abun ko mu ba ma samun sa haka a can. Eh, to wannan fa akwai dabara. Wannan abun ₦5,000 ake sayansa a Kano. Da ya zo sai ya ce mini kawo 10,000. Sai ya ce bawan Allah ka yi haƙuri zan baka 6,000. A lokacin ban bashi riba ba? Na bashi riba 1,000. Ya ce to ko mu ba ma samun sa 6,000 a Kano. Wato yana nufin 5,000 ne.
Eh. Don ya ƙara biyu.
To amma kai a fahimtar ka ya za ka fahimta?
Ya fi 6,000.
Ya
Ko su a Kano ya fi haka, amma sai ce ko mu a Kano ba mu siyo shi haka ba. To 5,000 ya siyo shi, kai kuma 6,000 ka siya, haka ya siyo?
A'a.
Wai shi Allah zai wa wayo. Ya ce wallahi ko ni ban siye shi haka ba.
A sai ɗan masallaci nan.
Kai kuma kana ganin shi ahli sunna ka yi imani, sai ka ce to tun da ko shi bai siyo haka ba ai bai kamata a bashi faɗuwa ba. Take abin da za ka ƙara sai ka ƙara mar 2,000 ko 1,000. Ko?
Eh.
Ce to shi kenan tun da kai ne dai, amma wallahi muna sai
Don kai ne.
eh don kai ne. Sai ka tafi ka ce wallahi wani ɗan uwa ne, ni ma don ni ne wallahi wani ɗan uwa ne. To wannan fa haramun ne fa, ba kyau. Da haka ake kashe ƴan uwa wallahi. Eh, kaga ka je gun ahli sunna ɗan uwanka ɗan kasuwa ne, ashe can ciki ɗin ba sunna yake ba.
Wallahi tallahi.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum malam, Allah ƙara malam lafiya da imani.
Amin.
Ya ce malam, me matsayin mutumin da zai kurkure bakinsa Sa'an nan ya haɗiye yawun kuma da sauran ruwa a bakin shi.
Eh, ƙazami ne. Ƙazami ne.
To magana azumi shi muke so.
A'a, ba da azumi ba ne. Ba da azumi yake nufi ba. Ai wannan kan ko waye, ai ko ba ma guje ya sai ya ɓata azumi. Yana tambaya ne akan hukuncin mutumin ya kurkure baki sannan ya haɗiye ruwan. To wannan ƙazanta ne. Eh, annazafatu kuma ana son ta a cikin musulunci. Ana so mutum ya zama mai tsafta. Ko? Don haka bai kamata mutum ya zama ƙazami ba. Allah ya kare mu.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, muna